Mu ji umarnin da gwamnatin Najeriya ta baiwa hukumar kwastam kan harajin shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen waje. Amma kafin nan bari mu je Sudan, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya nanata kiransa ga rundunar sojin Sudan da ta halarci taron zaman lafiya da za a gudanar a Switzerland. Ana ci gaba da samun rahotannin gwabza faɗa tsakanin rundunar sojin gwamnatin Sudan da dakarun RSF. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A wani kira da sakataren harkokin wajen Amurkan Antony Blinken ya yi wa shugaban sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya jaddada buƙatar ganin an kawo ƙarshen mummunan yaƙin da ake yi a Sudan. An hallaka dubban mutane yayin da miliyoyi kuma suka rasa matsugunansu a yaƙin da aka shafe watanni 16 ana yin sa. Duk kuwa da irin ƙoƙarin da ake yi na ganin an kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar diflomasiyya, amma hakan ya ci tura. Rundunar sojin ta Sudan ta ƙauracewa zaman tattaunawar da aka shirya yi a baya-bayan nan, yayin da wakilan RSF tuni suna Geneva. Sai dai abin da ba za a iya tantancewa ba shine ko Mr. Blinken ya samu nasarar gamsar da Janar Abdul Fattah shiga tattaunawar ko kuma a'a. Rundunar sojin ta buƙaci cewar sai rundunar RSF sun fice daga manyan biranen ƙasar da suka ƙwace ikonsu, sannan za su amince a zauna a teburin tattaunawar. Haka kuma sun nuna rashin amincewarsu da shigar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan cikin mai sa ido a zaman da za a yi. Ko a baya ma sai da rundunar sojin ta Sudan ta zargi hukumomin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawan da goyon bayan dakarun RSF. Wani zargi da Daular Larabawan ta musanta.
A gaida Aisha Aliyu Jafar, sabuwar ma'aikaciyarmu da ta fara aiki a yau. To idan muka koma Najeriya, hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa ta ce mutum 16 ne suka rasa rayukansu wato sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwa. Hukumar ta ce gidaje fiye da 3,500 ne ambaliyar ta rushe da kuma gonaki fiye da hekta 2,000 a sassan jihar. Waɗannan alƙaluma ne da hukumar ta tattara tun daga farkon damunar bana zuwa yanzu. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Yayin wani taron manema labarai da hukumar ta kira a birnin Dutsen jihar Jigawa, ta ce mutum 16 ne suka rasa rayukansu sakamakon mamakon ruwan saman da aka samu a baya-bayan nan. Shugaban hukumar bayar da agaji na jihar, Dr. Haruna Mai Riga, ya ce ambaliyar ta fi muni a ƙananan hukumomi 12, ciki har da Buji da Hadeja da Auyo. A ƙaramar hukumar Buji har yara uku ne suka rasa rayukansu a ƙauyen Tulubukui. Wannan matar mahaifiyar ɗaya daga cikin yaran da suka mutu ce, ta shaida min cewa sun yi sallama da 'yarta akan cewa za ta ciro wa dabbobi ciyawa, amma suka shiga gulbi suna wanka, ruwan ya tafi da su.
Lokacin da za ta tafi, ta ɗauki leda a hannunta, sai suka tashi da ita da yaran gaba ɗaya. Da suka tafi, ta bi wata mace, da ta bi wata mace, ta ce ita ba za ta bi ta ba, tafiya za ta yi ita kaɗai. Shi ne sai ta ware a kana yaran sun yi gaba, ta ɗauki leda a hannunta, da leda ta bar min gidan nan, ta tafi da gudu ta je ta samu wa'annan yara. Lokacin da za ta tafi, ta ce min na tafi ciyawa, na ce sai kin dawo, ta ce min to sai ta dawo. Haka muka rabu da ita.
Ya kike ji yanzu gashi kun rabu, za ta tafi ciyawa amma sai ga wata aka kawo miki?
Tashin hankali babu daɗi, ni ma da na yanke jiki na faɗi ni ma, to kuma daga nan ban san abin da ake ba. Tsabar ɓacin rayi.
Wanne irin taimako na aikace-aikacen gida haka take miki lokacin?
To yarinya dai kana ji aina idan za ta sai ta fitar awakai, ta share gaban awakan nan tukunna, ta zuba mata ciyawa da ta iyo jiya tukunna, ta kama silba ta tafi. Ko silban abinci ne ita take min wannan sa'ilin ma kan ta tashi na hura wutar abinci ma ta tashi ta hura mini. In mokara na ba za ta bar ni da dauda ba, ita za ta ɗiba ta je ta wanko min tsummo kara nan ta kawo min ta shanya mini. Ina zaune lokacin da za a hura haka za ta share min wurfi, ta hura min wutar girki, ta ɗora mini, ina zaune sai dai in mata gyara a kayi.
Hukumar agajin gaggawar ta shaidawa 'yan jarida cewa gidaje 3,936 ne suka lalace, kana gonaki da suka kai hekta 2,744 a sassan Jigawar suka lalace. Hadeja na cikin wuraren kuma Barde Zakar mutumin yankin ne ya yi min ƙarin haske.
Kududdufi na ruwa da ya cika wanda yake a gefen gari, dama kusan duk yawancin ruwan gari ma nan yake zuwa, shine ya haifar da rushewar gidaje akalla 300 a karamar hukumar Hadeja. Wannan shine ya haifar da gonaki suka tashi daga aiki misali, saboda shi da an yi wani tsari kududdufin wannan ruwan yana komawa kogi, an yi wani pipe, to kuma pipe din ya yi kaɗan, amma dai a yanzu an yi wa hukuma magana, sun kawo injina guda uku, ana zuƙar da ruwan ana mai da ke cikin kogi. Wannan iya haifar da gaba ɗaya.
Gonaki da suke kusa suka tashi.
To kamar wani hali su mutanen da gidajensu suka rushe suke ciki yanzu, kamar wani irin yanayi suke ciki haka?
Eh, gaskiya ana cikin yanayi na rashin jin daɗi saboda babu inda za a zauna, kuma ana ta tashi ana barin gidaje, sai dai illa iyaka wasu sukan koma irin firamare da irin gidajen gwamnati wanda yake kusa.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar shugaban hukumar bayar da agaji na jihar Jigawa, Dr. Haruna Mai Riga, don jin ƙarin bayani game da mutanen da suka rasa gidajensu da kuma gonaki, amma bai ɗauki kiran da na yi masa ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a dai Najeriya, gwamnatin ƙasar ta umarci hukumar kwastam da ta fara aiwatar da manufar nan ta daina karɓar haraji kan shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen waje da suka hada da kayayyakin abinci, bayan da shugaba Bola Tinubu ya amince da manufar samun wadatar abinci da kuma rage tsadar rayuwa. Sai dai manufar ta takaita ne ga kayan abinci waɗanda suka hada da masara da shinkafa shanshira da alkama da wake da gero, da kuma ta fara aiki ne daga ranar 15 ga watan Yuli, inda za ta daina aiki daga 31 ga watan Disamban bana. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Liman, na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan sabon mataki da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na zuwa ne bayan kwanaki 10 na zanga-zangar nuna rashin amincewa da rashin shugabanci da gari da matsalolin tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙarancin albashi, wanda matsalar hukumar yunwa da rashin abinci ta zaburar da wasu 'yan ƙasar suka nemi juyawa gwamnatin ƙasar ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu baya. Saboda haka gwamnatin tarayya ta umarci hukumar kwastam ta ƙasar da ta fara aiwatar da daina karɓar haraji da kashi 100 kan shigo da kayayyakin abinci da ƙasashen waje. Kayayyakin abinci da aka janye karɓar haraji kuwa sun haɗa da masara da shinkafa shanshera da alkama da wake da kuma gero. Wannan manufar za ta fara aiki daga 15 ga watan Yuli zuwa 31 ga watan Disambar bana. Wasu daga cikin al'ummar ƙasar na cewa koya za a yi da waɗanda suka biya kuɗin haraji kafin fara aiwatar da wannan umarni? To ko me kakakin hukumar kwastam na ƙasa Abdullahi Mai Wada Aliyu zai ce game da wannan ƙorafi?
A farko, dokar nan ta fara 15 ga watan Juli, za ta kare a 31 ga watan Disamba na shekara na 2024. Ba doka ba ce wadda aka ce kawai kowa zai iya shigo da kayan abubuwan nan guda shida. Tana nufin waɗanda suke da masana'antu, manoma, kamfanin nan sun yi rijistarin kamfanin nan ya kai shekara 5 kuma suna biyan haraji. Watakan wanda suka sa kuɗaɗensu a cikin milling kuma suna da wannan capacity kuma they are verified, abin da ake kira backward integration, su ne za su yi benefiting da wannan kayayyaki. Ba tare da kuma an yi ma waɗanda kuma suke noma illa ba, wanda suka noma ko wanda suke da masana'antu na sheke shinkafa ko wani abubuwa makamancin haka, millers, abin da ake kira millers.
To wasu suna cewa ya za a yi da mutanen da suka biya haraji kafin watan 15 ga watan Yuli zuwa 31, ya za a yi da su? Za a maida musu kuɗaɗen su?
Ai it's subject to approval daga Ministry of Finance. So daga wanda aka bashi approval din ne kafin wannan lokacin? Babu. Ba fa kawai kowa yana da dama da zai je shigo da kaya ba kawai. A sai ya je Ministry of Finance, su za su bayar da mutanen da ya kamata da kuma adadin da ya kamata su shigo da shi. Shi ake kira quota.
Tuni dai wasu 'yan ƙasar suka fara nuna damuwa kan cewa me yasa za a shigo da shinkafa shan shera ba wace aka yi sussukarta ba.
To amma kuma a wani ɓangare kuma za ka ga ana kukan yunwa a ƙasar nan. Kayan abinci sun yi tsada. To gwamnati abin da take duba shine abinci ya arha, shine abin da ya fi zama ke so ta yi kenan, ya zamanto cewa an samu abinci ya yi arha ba tare da kuma an illata wanda suke noma ba.
Manufar tana buƙatar a sayar da akalla kashi 75 na abubuwan da aka shigo da su. Idan kamfani ya gaza cika wannan umarni, to zai iya rasa duk wata gajiya ta shigo da abinci, kuma dole ne biya harajin VAT da harajin shigo da kaya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne kace na ce ya kaure game da yawan albashin 'yan majalisar dokoki a Najeriya, bayan da tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ya yi zargin cewa 'yan majalisar ne ke yankewa kansu albashi mai gwabi. Tun bayan wannan bankaɗa ne dai ake ta musayar yawu tsakanin tsoffi da kuma 'yan majalisar masu ci.
Shi ai ya yi shugaban kasa, shi ya san nawa ne ɗan majalisa shi ke karɓa. Duk salarin mu gaba ɗaya bata kai miliyan 1 ba wallahi. Duk bai wuce a baka dubu ɗari da 50 ba, 500,000 a can su kenan, ba wani kuɗin ku zo ku gani ba ne.
A Senate a yanzu haka na sani saboda ƙari da aka samu ana bawa kowanne sanata naira miliyan 21 a kowanne wata kuɗin gudanar da ofis ɗinsa.
Menene ra'ayinku game da albashin 'yan majalisar? Me ya kamata a ce albashinsu ya kasance? Menene kuma dacewa ko rashin dacewar sanin albashin 'yan majalisar? Batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To a gobe Juma'a ne za a gabatar da shirin na Ra'ayi Riga. Ga masu son shiga shirin sai ku bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. To masu kirkirar bidiyo don wallafawa a dandalin sada zumunta na Meta a Ghana na ci gaba da bayyana murnar su kan matakin kamfanin na Meta da aka fi sani da Facebook na amincewa a fara biyan 'yan ƙasar masu ɗora bidiyo a shafin su. Ana sa ran wannan matakin zai haifar da bunƙasar tattalin arziki tare da samar da dubban ayyuka ga mutane, musamman matasa, yayin da ake fuskantar matsanancin rashin aikin yi a yammacin Afirka. Sai dai masana na kiran gwamnati ta ƙara sa ido akan abubuwan da za a riƙa wallafawa. Ga rahoton da wakilinmu Muhammad Fahad Adam ya haɗa mana.
An dai daɗe ana mafarkin ranar da ɗaya daga cikin manyan kamfanonin sada zumunta a duniya, musamman na Facebook, zai fara biya 'yan ƙasar Ghana masu ƙirƙiro bidiyo suna ɗorawa akan shafin. Yanzu dai ana iya cewa abin nema ya samu bayan kamfanin na Meta ya amince da zai fara biyan su. Rabi wata mai ƙirƙirowa tare da wallafa bidiyo ne akan intanet.
Alhamdulillah, abu mai kyau ne sosai, abu mai kyau ne da dai ya taimaka ma mu da muke sa content kan Facebook. Don ka sa content kan Facebook, kana duba yadda za ka samu kuɗi from wurin nan. In ba account nan na Turai ba, ba ka samun payment. Abinda muke nema kenan, in platforms sun duka sun fara biyan Africa, ya muna alhairi sosai. Abinda muke son mu yi ne, in yanzu kuma muna yin mu samu kuɗi ba she mun biya wani daga US ko UK ya cire muna kuɗi from cardin su ba. Think abu mai kyau ne.
Dubban matasa ne a ƙasar Ghana suka rungumi sana'ar ƙirƙiro bidiyo suna wallafawa a kan shafin intanet domin rufawa kai asiri, yayin da matsalar rashin aiki yi ke ƙara yin tsamari musamman tsakanin matasa. Hafiz Lari, mamallakin Hafiz TV, na ɗaya daga cikin irin wannan matasa.
To alhamdulillah, gaskiya da muka ji labarin Facebook zai so ma biyan mu, jin daɗin da muka ji ba na duniya ba ne. Ya taimaka mana sosai don aikinmu na kayan aiki na da tsada, ga kuɗin data kuma na da tsada. Yasa tun da Facebook sun doki wannan niyya kaman za su ringa biyan mu da content da za mu tasawa, wallahi shi mu ce alhamdulillah. Yasa ya dai help ya bari aikinmu ya samu cin gaba, mu yi mu taimaka ma mu da abubuwa haka, don mun daɗe muna engagement da manyanmu da yan Facebook da kansu, mai yasa Ghana ba shi cikin countries da aka monetize.
Yanzu dai haƙa ta cimma ruwa, amma a ɗaya ɓangaren, yayin da babban zaɓen ƙasar Ghana ke ci gaba da kusantowa, masana na nuna damuwa game da gurɓata 'yancin faɗan albarkacin baki da kalaman kyama ko na ɓatanci da suke yawaita akan shafukan sada zumunta. Musa Inuwa wani masani ne akan harkokin tsaro na intanet.
Muna ganin shi dai dama ne, wato ƙasa ya samu tattalin arziki, ya amfanar da lamarin kasuwanci a Afirka. Izan ƙasashe na fuskanta da ƙarancin samun aiki, duk opportunity da wato matasa za su samu za a yi amfani da shi. Facebook da suka ba Ghana musamman dama na samun kuɗi akan social media platform. Amma mu duba wani irin labarai za a dinga dibiyawa akan social media platform. To a wurin mu muke ganin cewa akwai matsaloli.
Duk da yake masana na son barka da wannan ci gaba da aka samu, sai dai suna ƙara kiran gwamnati da ta ƙara jajircewa a wurin sa ido akan irin abubuwan da su waɗannan masu ƙirƙiro bidiyon za su ringa wallafawa akan shafukan nasu. Muhammad Fada Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai babban labarinmu wanda yake cewa wani tasiri sace takardun kotu zai iya yi ga shari'a. Amsar wannan tambaya tana nan a wannan labari. Za kuma ku iya zuwa shafinmu na kai tsaye inda muke baku labarai da dumi su, wanda kuma babban labari akan shafin yake cewa za a yi wa 'yan takarar zaɓen ƙananan hukumomi gwajin ƙwaya a Kano.
Akwai kuma yadda za mu hana likitoci yin ƙaura zuwa ƙasashen waje, in ji ministan lafiya na Najeriya Ali Pate. Akwai kuma bidiyon Daga Bakin Mai Ita tare da Mustapha Ibrahim. Akwai kuma fyaɗe da kisan likita ya janyo zanga-zanga a asibiti a India. To duka waɗannan na shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya tsara shirin kamar yadda kuka ji, sai kuma Fatawa Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu wani lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.